Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin littafin. Kamar yadda muka fara satin da ya gabata, mun tsaya ne a shafi na 10 cikin wannan littafi na Candlestick Trading Bible, wanda insha Allah yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai Malam Homma ya ce, "What is a candlestick?" Shin menene ma candlestick? Menene tsinken candle? Ya ce, "Japanese candlestick are formed using open, high, low and close of the choosing time frame." Shi ne ke magana akan mai su dai Japanese candlestick suna samuwa ne ta hanyar amfani da mai open, yadda candle ya buɗe, high da iya kololuwar saman da ya, and close da iya kuma kololuwar inda ya kasa kafin ya kulle a time frame ɗin da aka zaɓa. Kamar yadda muka yi bayani yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi kamar wannan candle ɗin, kun ga real body ɗin, wannan zanen nan gefen nan shine gangar jikinsa. To wannan zirin kuma shine upper shadow. To ita wannan shadow ɗin, wannan jelar, ana iya kiranta da wick upper shadow. Ta sama za a iya cewa upper wick, nan kuma ta ƙasan nan jelar nan ana kiranta da lower shadow. Sai kuma mai open, kun ga daidai nan gurin tunda fari ne. To in aka ce fari, to a cikin MetaTrader 4 za mu iya cewa kamar green candle, bullish candle, bullish ba da faratar nan, bullish candle kenan, koren candle wanda shi tura kasuwa yake sama. To kun ga shi daga inda yake budewa nan, sannan kuma inda yake rufewa. Yana budewa ne daga ƙasa, misali haka zai buɗe ta nan, in ya tashi zai rufe ta ƙasa. Sannan kuma akan same shi da wick, lower wick da upper wick, ko kuma upper shadow da lower shadow. Shine wannan mai white candle, ko kuma ku ce bullish candle, shine fari. Sai kuma na biyunsa, shi kuma kun ga yadda yake, shi kuma bearish candle. Bear kamar za mu ce mai wata dabba ce dai bear, wacce ita kawai in ta sunkuci abu, duk dabbar da ta sunkuta a ƙasa za ta yi da ita. To haka zalika a wannan kasuwar sai ake amfani da ita akan mai candle, jan candle, wanda shi daman ƙasa yake wa da farashi. Kamar yanzu kuke gani, shi wannan a inda yake open, daga sama yake bullewa, sannan kuma a yake buɗewa kai, sannan ya kulle daga ƙasa. Saɓanin bull, bijimi, wanda shi kun ga duk abin da ya sunkuta da ƙahonsa sama yake da shi. Ta wani shiri da aka yi sama da shi ko, to shi bijimi sama yake da abu. Shi kuma bear wata dabba ce wacce ni to ban dai san sunanta ba a wasu, amma zan iya kiranta kyarkeci, amma na san ba kyarkeci ba ne. Kawai ita bear dai ga ta nan dai ƙasa take da abu. To ko a wannan ma in aka yi baƙin candle ko bearish candle, yana buɗewa ne daga nan sama ya ƙasa da kasuwa, ya rufe a ƙasa. Ga upper shadow ɗinsa da lower shadow ɗinsa. Wannan shine takamaiman bayani akan bullish and bearish candle. Fari ko kore shine bullish, ja ko baƙi shine bearish candle. Ina fatan an fahimta. Sai abu na gaba aka ce, "If the close is above the open, we can say that the candlestick is bullish." Aka ce mai idan close ɗin ya kasance above, a saman open, idan close ɗin, wannan close ɗin, bayanin wannan yadda na gama ne, suka ce ita wannan close ɗin ta zo a saman wannan open ɗin, to shine mai candle ɗin bullish ne. Idan kuma mai sai ce mai which means that the market is rising, wanda yake nufin cewa mai kasuwar sama take in this period of time, a wannan lokacin. Bullish candlestick are always displayed as white candle. Kamar dai bayanin da na gama mai su, bullish candle ana ganin su ne a farare, wanda kuma a Meta 5 ko 4 mun ce za mu gan su a matsayin koraye, ko kuma duk kalar da kai ra'ayi, tunda kala ce za ka iya sa. Sai aka ce, "The most trading platform use white color to refer to bullish candlestick, but the color doesn't matter. You can use whatever color you want." Kamar dai da na yi bayani a baya, suka ce yawancin platform da ake trading da su suna amfani da fari a matsayin bullish, amma aka yi amfani da duk kalar ka dama, koriya ce, ja ce, baka ce, a matsayin bullish ɗinka. In ka so yacce ka saka a MetaFour, ina jin Malam Hassan ya yi bayani yadda za ka canza kala ta candlestick ɗinka. The most important is the open price and the close price. Abin da ya fi amfani shine mai ta ina ya buɗe candle ɗin, daga ƙasa ya buɗe ya kulle a sama, ko kuma daga sama ya buɗe ya kulle a ƙasa. Kawai shine abin da ake so ka gane. If the close is below the open, sannan aka ce mai, ku kalli wannan wajen, idan close ɗin tana below, tana ƙasa mai open, ga open nan, to close tana ƙasansa, we can say that the candlestick is bearish, which indicates that the market is falling. Yake cewa mai idan close ɗin tana ƙasan open, to za mu ce mai kasuwa is bearish, Wanda a taƙaice za mu ce mai kasuwar faɗuwa za ta yi a daidai wannan lokacin. Bearish candles are always displayed as black candles, but this is not a rule. Shine yake magana akan su bearish candle wanda suke indicating kasuwa za ta yi ƙasa, yawanci ana sa su ne a matsayin baƙaƙe, amma wannan fa ba fa doka ba ce. Kaga dama za ka iya sa su a baƙi, ja, duk yacce kaga dama za ka iya amfani da su. Sai nan ya ce you can find different colors used to differentiate between bullish and bearish candles. Za ka samu kowace kala da kaga dama mai domin ka bambance tsakanin mai bullish candle da bearish candle. Sai ke magana, the filled part of the candlestick is called the real body. Shine ce nan gurin cikin tsakiyar nan shine ake kira da real body. The thin line poking above the below of the body is called shadow. Wannan dan jelar ta saman nan ita ake kira shadow ko kuma wick, kamar yadda na muku bayani. Ce the top upper shadow is the high, the bottom lower shadow is the low. Shine ake magana mai top ta saman nan ita ce high, upper shadow ita ce high ta sama, ƙarshen tsayinsa. Wannan kuma ta ƙasa ita ce low ɗinsa. Candlestick body sizes, bayani akan me size. Kamar yadda aka ce mutane akwai dogo, akwai gajere, akwai siriri, akwai ɗan lukuti, to su ma candlestick fa haka suke. Yanayin size ɗinsu za ku ga wani dogo, za ku ga wani ƙarami. Kamar a wannan misalin ma mai ga ƙarami ga babba. Shine ke magana akan candlestick have different body size. Candle suna da kala kala size na jikinsu. Ga babban candle, long versus short, ga short ga long bullish candle. Nan kuma ɓangaren bearish, ga short bearish, ga long bearish candle. Ina fata an fahimta. Sai ce long body refers to strong buying or selling pressure. Ce to idan ka ga babban candle zuntume mai ya fito, to yana nuna cewa mai kasuwa za ta yi sama ne da ƙarfi ko kuma kasuwa za ta yi ƙasa da ƙarfi idan bearish candle ne. Sai kuma aka ce mai if there is a candlestick in which the close is above the open with a long body, this indicates that buyers are stronger. Shine suke magana akan idan candle din, ana jina, idan candle din aka ce if there is a bear, okay, ina wajen ne, afuwa da Allah, yawa, if there is a candlestick in which the close is above, ya ce idan candle aka ce ya kulle a sama, misali nan ga candle ɗinmu ne, bayanin da ake, sai aka ce nan ne close ɗin, nan kuma mai open ko. To duk candle ɗin da aka ce ya kulle a sama a maimakon a ƙasa, to wannan yana nuna maka cewa mai masu siya ko kuma bullish su ne nan a cikin kasuwa, wanda mai su suke harba kasuwa ta yi sama a wannan lokacin. Conversely, if there is a bearish candlestick in which open is above, sai yake magana kuma wannan kuma kishiyar wancan ne. Idan kawai candle ya zama cewa ya buɗe a nan open, sannan kuma ya kulle a nan close, to it means me kyarkeci, kamar yadda na ce zan yi amfani da wannan yaren amma ba shi ba ne, kyarkeci ne a kasuwa wanda su kuma za su janyo kasuwa ta yi ƙasa da ƙarfi. It means me akwai selling pressure, akwai yiwuwar cewa masu siyarwa, masu selling suna da ƙarfi a wajen, za su tunkuɗo kasuwa ta yi ƙasa. Sai kuma abu na gaba, candlestick shadows and tails. Sai magana akan me wannan magana da na tail. Kun ga a nan ga wani sunan kuma again bayan wick da kuma shadow, sannan kuma gashi an bata wani suna kuma again tail. Sai Malam Homma yake magana akan me the upper and lower shadows give us important information about the trading session. Yace su wannan jelan ta sama da ta ƙasa suna yi mana mai bayani akan mai wani session muke a cikin shi trade. Upper shadow signify the session is high. To ita upper shadow ta sama tana nuna cewa session din yana da tsayi. Ita kuma lower shadow tana magana akan cewa session din is low, very low, ba shi da tsayi. Candlestick with long shadows shows that trading action occurred well fast and open, past the open and close. Shi ne ke magana akan me ita mai long shadow, ita candlestick wadda take da dogon shadow ko tana nuna cewa mai trading din da ya faru an riga aka yi sama ne, kuma mai sai aka dawo aka mai aka kulle a ƙasa. Shine bayani dai. Sai kuma abu na gaba, da Japanese candlestick with short shadows indicate that most of the trading action will occupy near the open and close. To shi kuma Japanese candlestick wanda yake da ɗan ƙararramin jiki, body ɗin, Daman kamar yadda na yi muku bayani, nan shine volume. To shine ke magana akan me nan gurin. In kuga irin wannan ɗan ƙaramin candle, it means me? Buyers ɗin da sellers ɗin suna kusa da kusa. It means me? Kusan ƙarfi ya zo ɗaya kenan. Misali, bujimai sun kerkeci sun turo ƙarfinsu, bijimi ma sun turo, sai ƙarfi ya zo ɗaya. Kun ga za a tsaya a waje ɗaya. To shine dai kusan misalin da ake. If a candlestick has a longer upper shadow and short lower shadow, this means the buyers fix their muscle and beat price higher. Sai ke magana akan me? Idan candlestick yana da me doguwar shadow kamar wannan upper long shadow and short, sannan kuma ya zama cewa ta ƙasan ya ƙarama ce jelan, nan kuma zureriya. Wannan yana nufin cewa me? Su buyers me sun gaji, suna da rauni a wannan gurin, sai kawai farashi ya ƙasa. Sannan kuma, but for one reason or another, sellers come in and drop price back down to end session back near its open. Shine ake magana akan. Bari in muku bayani a taƙaice ku gani. Don ko an yi wannan zuƙewar wannan ta nan, to fa it means me? Buyers sun tura kasuwan ne, an gane, da ƙarfin tsiya. To da suka tura ta haka, to let's say ba mu amfani da wannan. Su kuma sellers sai suka zo da ƙarfi, sai suka dawo da ita, sai nan gurin a ce haka suka dawo da kasuwar nan, suka yi ta dawo da ita har sai da aka kulle a nan. It means mai farashin ya taɓa zuwa nan, amma mai sai sellers suka turo da ƙarfi, sai aka dawo nan. Shine dai bayanin da yake a taƙaice. Sai abu na gaba kuma kishiyarsa ne shi ma mai kamar wannan yadda aka yi bayani na. It means me? Kasuwa fa a nan gurin wannan candles ɗin, mun gane, gashi nan za ku ga jelan ya ƙarama a kai, sai wannan. It means me? Kasuwar fa ta taɓa yin ƙasa, bearish suka turo ta ƙasa. To amma mai sai bulls, bujimai, suka tura kasuwar sama ta yadda zama cewa har lokacin da wa'adin candle ɗin ya ƙare ya kulle a haka. Ina fatan an fahimta. Wannan dai shine a taƙaice. Sai kuma bayani akan mai candlestick pattern, yanayin zane da candlestick yake nuna ma, ko kuma wani yare da candlestick zai yi. Duk da dama kamar da muka muku bayani a baya, mun ce candlestick yare ne. To wani yare da candlestick zai yi ya nuna ma cewa to sama zan yi kasuwar nan, wannan kasuwar ko ƙasa za ta yi da dai sauransu, ko kuma wannan kasuwar za ta yi ranging, wanda insha Allah za mu zo mu bayani akan ranging market. Sai malamin ma yake cewa candlestick patterns are one of the most powerful trading concept. Su wannan candlestick pattern wasu jigajigan abubuwa ne daga cikin trading masu matuƙar mahimmanci. They are simple, suna da sauƙi, easy to identify, sauƙin ganewa kuma wanda da ka gansu za gane su, and very profitable setup, kuma me suna da matuƙar riba sosai. A research has confirmed that candlestick pattern have a high predictive value and can produce positive returns. Har wani bincike ma nuna cewa suna da matuƙar hasashe sosai, a nan kuma suna ba da mai positive result. Kawai aka magana kan positive, kawai suna ba da riba. I personally trade candlestick pattern for more than 20 years. Kun ji Malam Hamati ya yi shi kaɗai personal ɗinsa ya kai shekara sama da shekara 20 yana trading da iya candlestick pattern. I can't really switch to another method. Ce ni fa ba ma iya koma wani abun ba bayan candlestick because I try thousand of strategies and trading methods with no result. Yace na yi strategy da dama dubunnai, amma ni fa na wannan ya fi kwanta mun, don wa'ancan ɗin ba wani riba na samu sosai. I am not going to introduce you to a holy grail. Ya ce me ni fa ba zan zo in nuna ma wani abin da zaka ce ba a faɗuwa ba. This trading system works. Ya ce shi fa wannan tsarin na trading yana yi, but be prepared to lose some trade. Amma me ka shirya yin wata asara ko kuma ka shirya yin asara a wani trade ɗin da zaka shiga. Kamar da daman muka yi muku mai take a farkon wannan gida mai albarka, ko kuma mu ce ma motto ɗinmu shine mai "Welcome to the hardest game in the world." To dole ne sai ka yi losing. Kun ga Malam Hamma ma kan shi yake faɗa mai ba za a taɓa baka wani strategy wai da za a ce ma kawai kai riba za ka yi ta yi, kai kullum kana cikin kuɗi, ba zai yi ba. Wannan ma ba sana'a ba ce, gwara ma mutum ya je nemi sana'a in zai nema wacce wai zai ce wai ba a faɗuwa. To duk wanda ya zo sana'a ya ce shi riba za a yi ta ci ba za a faɗi ba, to ya tuntuɓi imanin sama. Shi ne dai a taƙaice. To shi ma dai Malam Hamma kamar yadda yake bayani, losing is part of this game. An gani? Losing is part of this game. Dole sai kai asara, shi ma yana daga cikin mai trading forex. Ba wai daga ka fara kullum ka ci riba, in baka ci riba ba Faɗi shi kenan ka daina. Duk wani ɗan forex, duk iyawarsa sai ya faɗi, duk iyawarsa sai ya faɗi. Ba wani wanda zai ce shi 100% riba yake ci. Ina fatan an fahimta. If you are looking for a 100% winning system, to ne ce idan kana neman abin da zaka ce kai 100% zaka ci nasara, I highly recommend you to stop trading forex and go look for another business. Ce in dai kana ma tunanin wai a forex wai kai riba za ka yi ta yi 100%, to ina ba baka shawara ka wahalar da kanka, ka lallaba, ka tafi ka je ka nemi wani business din, zai fi ma alheri. Dan forex gidan asara ce, gidan losing ne kawai. Dai abin da ake so mai ribar ka tafi faduwar kaiwa. Ina fatan an fahimta. Sai bayani na gaba: candlestick pattern are the language of the market. Su dai candlestick pattern yaren kasuwar forex ne. Imagine you are living in foreign country and you don't speak the language. Shine ce kai yanzu ka ɗan yi kiyasi a ranka cewa mai kana rayuwa a wata ƙasa da kuke ƙasar waje, misali ka je wata ƙasar amma kuma baka iya furta yaren da suke. How could you live if you can't even say a word? Ta za ka rayu idan ba za ka iya ko furta magana ɗaya ba? It is tough life. Rayuwar ba ta ma it is tough, right? Rayuwar wannan ba za ka ji daɗi ba, ji za ka yi an tauye ka. The same thing when it comes to trading. To irin wannan abin ne fa idan aka zo trading. If you know how to read the candlestick pattern the right way, idan ka iya mai karanta su wannan candlestick din sun suka yi zane, ka iya karanta yaren da abin da suke nufi, you will be able to understand what this pattern tell you about the market dynamics and trader behavior. Zaka iya mai ka fahimci mai kasuwar take ciki, sannan kuma mai 'yan kasuwa suke siya suke a siyarwa suke, bulls ne za su yi sama da kasuwa ko kuma bears ne za su yi ƙasa da kasuwa. Ina fatan an fahimta. Sai ya ci gaba da cewa this skill will help you better enter and exit the market in the right place, in the right time. Ci shi wannan skill ɗin da zamu koya ma zai baka dama mai ka siya ko ka siyar a daidai inda ya dace, sannan kuma ka ci riban ka a takaice. In other words, ce a wani yaren kuma ko kuma mai a wani sharaɗin, this will help you act differently in the market and make money following the smart guy footprints. Ya ce to wanda ana aka magana akan smart guys nan ne kuma smart guys. A maimakon a lecture mu ta baya muka ce big boys, to duk abu ɗaya ne. Big boys footprint, aka ce footprint ana nufin mai sahu, ka bi sahun smart guys, ka bi sahun market makers, masu kuɗin kasuwa. Magana da yake ana shine mai wannan zai taimake ka ka dinga samun damar da za ka dinga bin masu kuɗin cikin kasuwa, wato su ne smart guys ko kuma market makers ko kuma big boys, shine a takaice. Sai abu na gaba ce the candlestick patterns that I'm going to show you here are the most important patterns that you will find in the market. Wannan pattern ina nuna muku su ne fa manya manya wanda suka fi amfani wanda zan nuna ma a wannan kasuwa. In this chapter, a wannan chapter, I am not going to show you how to trade them. Ba zan nuna muku yadda ake trading da su ba, because this will be explained in detail in the next chapters. Saboda a nan gaba za mu muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya. What I want you to do is to focus on the anatomy of the pattern and the psychology behind its formation. Ina ce mi abin da nake so kawai shine kai focusing akan me yanayin anatomy. Aka ce anatomy, kawai gundarin abu, kamar yanzu a nan a ce mutum ne. To aka ce anatomy ana nufin abubuwan da suke jikinsa gaba ɗaya na ciki. Kun fahimta? Kamar respiratory canal system, waye, jini da su sauransu, da hanyoyin jini da waye. To kawai abin da yake magana akai, ka san anatomy ɗinsa, ka san yanayin yadda ya yi zanensa da komai da ƙwarangwal ɗinsa da komai. Because this will help you to get the skill of identifying any pattern you find in the market and understand what it tells you to do next. Yace saboda wannan shine zai baka dama ka fahimci duk wani zane na yare da wannan kasuwar ta yi kuma ka fahimce su sosai. If you can get this skill, in dai zaka iya samun wannan skill din, you will be ready to understand and master the trading strategies and tactics that I'm going to teach you in the next chapter. In dai zaka samu wannan skill din, zaka iya fahimtar abin da daga zaka iya fahimta kuma ka iya trading strategy da kuma wasu 'yan dabaru da za mu koya maka a nan gaba a cikin wani littafin a chaptocin gaba. Sai abu na gaba, the engulfing bar candlestick pattern. Suke magana akan mai engulfing. Idan aka ce engulfing shine babakere. Amma yanzu kai ne a nan, sai wani zo nan gaban ka ya to ya ma babakere. To shine wani tsari ne a kasuwan da ake amfani da shi wajen ya nuna ma cewa to kasuwa sama za ta yi ko ƙasa. Sai fara cewa the engulfing bar As it states in its title, is formed when fully engulfed. Sai ke magana akan ita wannan engulfing, kamar yadda a jikin sunanta ma take, a jikin title ɗinta, shine ce tana faruwa ne idan aka yi fully engulf, idan abu ɗaya wa ɗaya babakere. When it fully engulf the previous candle, idan candle guda ɗaya yawa candle ɗaya babakere, kamar yadda za ku gani a nan, ga wani nan, amma wani yana zuwa ya mai babakere gaba ɗaya, rufe shi kirif. The engulfing bar can engulf more than one previous candle. Shine ce engulfing bar zai iya engulfing sama da candle ɗaya. Kamar yanzu a ce akwai wani ɗan ƙararramin candle a nan, duka wannan sai zo yi musu inuwa gaba ɗaya, musu babakere. To shine dai kawai a taƙaice. But to be considered an engulfing bar, at least one candle must be fully consumed. To amma idan muna so mu ɗauke shi a matsayin engulfing, dole ya zama na cewa kamar haka yake. Either za ka iya juya shi ko dai ya yake ne, zama cewa mai an samu candle ɗaya ƙarami ya zo, kuma sai aka samu wani babba ya zo, duka ya mai babakere ya rufe shi. To shi ake nufi da engulfing candle, engulfing bar. A riƙe wannan abu, engulfing bar. Ƙaramin candle ya zo, babba ya zo a gabansa, ya buɗe ya kulle gaba ɗaya, ya yi masa babakere. Sai me? The bearish engulfing. The bearish engulfing is one of the most important candlestick pattern. Yace ita wannan bearish engulfing tana da ɗaya daga cikin pattern na candlestick masu matuƙar amfani. The first body is smaller than the second one. In other words, the second body engulfs the previous one. See the illustration below. Sai ke magana akan wannan, shine bearish engulfing bar. Aka ce bear, kamar da na muku bayani, candle, jan candle ko baki wanda yake sa kasuwa ta faɗi. To a nan gurin sai ake magana akan wannan. To duk inda ka ga me candle guda ɗaya a nan, bullish ko farin candle ko kore kenan, sai kuma aka samu wani ja ya zo. Kun ga idan ka tashi, wannan jan na ƙarshe da shi za ka yi amfani wajen yin suna. Ana fahimta? Tunda wannan kore ne, to wannan ne ja. To tunda jan ya fi yawa, zai zama bearish engulfing. Yana da kishiyarsa kuma bullish engulfing. To amma dai abin nufi shine ku ɗau wannan babban da ya zo a ƙarshe, shine da shi za a amfani wajen naming ɗin bearish engulfing, shine wannan kamar yadda kuka gani. Sai kuma abu na biyu, tunda wannan duk bayani ne kawai, bara in tsure. To ga yadda bearish engulfing yake a kasuwa, yana indicating mai kasuwa za ta faɗi. Kun ga kamar nan yanzu kasuwa ana yi tana sama, tana sama, tana sama, sai aka samu ɗan ƙararramin candle, sai kuma aka samu babba. Kun ga mai ai irin wannan na saman nan ne wanda muka nuna muku yanzu wannan. To za ku ga irin sa ne. To tana faruwa sai mai kasuwa kuma ta fara yin ƙasa. Kun ga wannan ai wani yare ne aka yi ma candle ɗin ne, zana ma wannan yare, ya ce to ni fa yanzu ƙasa zan kawai, sai kuma aka fara sauka. Wannan shine bearish engulfing. Amfaninsa kawai shine yana indicating cewa kasuwa za ta yi ƙasa, sellers za su ɗau control ɗin market ɗin. Sai kuma abu na gaba, da bullish engulfing bar. Shi kuma bullish engulfing za ku ga yadda yake. Ƙaramin bear candle, sai kuma bullish babba ya zo mai babakere kamar yadda kuke gani. Wannan misali a ce nan ɗan ƙararrami ne, misali nan kasuwa ce. Za mu muku misali, daman za mu yi amfani da kala biyu, za mu yi amfani da jan nan a matsayin mai kasuwa, tun da jan candle ƙasa yake nan. Misali a ce ja ne, kasuwa tana ƙasa, kasuwa tana ƙasa, kasuwa tana ƙasa, aka samu ɗan ƙararrami a nan. To daman bullish kore ne, aka samu wani ƙatoton bullish candle guda ɗaya. To kun ga nan gurin gaba ɗayan shi nan ya bi nan sun zama bullish engulfing. Yana indicating cewa mai kasuwa ta ci gaba da yin sama. Daga nan kawai za ku ga mai korayen kandila suna ta fitowa, korayen kandila suna ta fitowa. Ina fata an fahimta. To wannan shine bullish engulfing. Kun ga me wani suna aka amfani da shi? Bull, saboda wannan koren candle na gaba. Ba amfani da ƙaramin wannan, babban da ya nuna cewa kasuwa za ta yi sama, sai ka ɗau sunan shi bull, sai ka haɗe, sai zama mai bullish engulfing. Bull ɗin candle wanda yawa jan candle babakere. Ina fatan an fahimta. Kawai ba mu ce gaba, wannan duk wani ƙarin bayani. Sai bayanin sa yadda yake. Kamar yadda dai na yi illustrating, gashi nan kasuwa tana yin ƙasa, ta zo nan sai aka samu jan candle, aka samu koren candle ya masa babakere ko fari, sai kawai kasuwar ta koma ta ci gaba da yin sama. Ina fatan an fahimta. To sai bayani akan me? Doji candlestick. Doji, za ka ji sunan sai ka ce wani aljani aljani, wai doji. To shi kun ga doji yadda yake, kawai a haka yake kamar cross. Doji ɗin dai muna da su kazan kala huɗu. Kun ga inda ya buɗe kuma a nan ya rufe, a nan ya yi open kuma.
A nan ya close, ga highest ɗin inda farashin ya je, ga lowest inda. It means me? Kasuwar ta fara ta yi sama kuma ta fara ta yi ƙasa. Haka dai aka yi ta yi, a tura sama, a tura ƙasa, har yadda ta zo ta tsaya a tsakiya haka. To tsayawa tsakiyar nan da ta, to shi doji kawai abin da ke nuna indecision, kawai ƙarfi ya zo tsaya tsakanin mai buyers da sellers. Nan misali a ce sellers ne suka danno, nan kuma misali a ce buyers ne suka danno. To sai aka ce wannan ƙarfinsa 50, wannan ma ƙarfinsa 50. Kun ga mai kawai abin zai tsaya a tsakiya, tunda kowanne ba shi da ƙarfin da zai ƙarasa. Inda a ce wannan ƙarfinsa 60 shine zai tura a sama, don girman Allah kai. Yauwa, shine in dai ƙarfi ya zo ɗaya kawai za a samu doji. Za ku ga candle ne kawai wanda shi ba shi da wani real body a jikinsa, kawai za ku ga kawai ɗan tail ne a jiki kamar haka. Doji kenan. To kun ga yanayin yadda doji yake. Idan kasuwa tana sama, tana sama, sai aka samu doji. Shi kaɗai dai doji ba zai baka dama ka ce wai kasuwa za ta yi ƙasa ba. Ana ɗan haɗa shi da wani abu, amma dai ka fahimci cewa shi doji kawai indecision ne, ƙarfi ya zo ɗaya. To daga nan kuga shi ma aikinsa sai ya sa kasuwa ta yi ƙasa. Sai kuma abu na gaba, doji ɗin kala kala ne. Kamar da na muku bayani, ga wannan sunan shi dragonfly doji, wanda za ku ga shi ba shi da upper tail, shi kawai a haka yake. Yana da jelar ƙasa zureriya amma babu jelar saman nan gaba ɗayanta. Mun fahimta? Kawai iya jelar ƙasa ce, babu jelar sama, shine dragonfly. A nan farashi ya buɗe, a nan ya kulle. Da aka danno nan sai aka ƙara komawa sai ya kulle a waje, shine dragonfly doji. Shi ma amfanin shi yana sa kasuwa ta yi sama. Ina fatan an fahimta. Wannan pattern ɗin fa mutum ya je ya mastering ɗin, saboda gaskiya su ne nan kasuwar forex ɗin gaba ɗaya. Kun ga kasuwa tana yin ƙasa, ana yin candle jajaye, da aka zo ya bayyana a wajen. Bayyanarsa dai sai kuga kasuwar mai ta miƙe ta fara yin sama. Shine amfanin dragonfly doji. Ina fatan an fahimta. Sai kuma mai gravestone doji. Shi kuma gravestone doji kishiyar dragonfly doji ne. Shi kuma za ku gan shi a haka yake daga sama sai wannan ɗinsa, ba shi da lower shadow ko lower wick. Shi kuma amfanin shi mai in kasuwa misali let's say a nan candle ne suke yin sama, suke yin sama. To yana bayyana fa a nan, to kawai dai kuga an fara zuƙewa ana yin ƙasa, an fara zuƙewa ana yin ƙasa. Ina fatan an fahimta. Kamar yadda suka yi mana bayani a nan, kun ga nan kasuwar bullish, bullish, bullish take, amma da ya bayyana sai aka dawo mai ana tafiya mai bearish, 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 bearish. Shi ne. Sai abu na gaba, morning star. Morning star candlestick. To wannan morning star ɗin a nan za mu tsaya saboda gaskiya candlestick ɗin suna da yawa. Kawai dai abin da nake so da ku shine wayancan na bayan ku riƙe su. Za mu tashi akan morning star. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma da Allah assignment ɗin da za mu ɗan dinga bayarwa, muna so a dinga yin sa akai akai saboda muna son mu dinga auna yanayin fahimtar da kuke na karatun namu. Mun gode.